Assalamu alaikum. In this video zan nuna mana yadda za ka iya ganin cewar wani yana amfani da Facebook ɗinka ko kuma kai kaɗai kake amfani da shi. So mafi yawancinmu da yawa za mu gani Facebook ɗin ko kuma social media accounts ɗin da muke amfani da su, ba mu kaɗai muke amfani da su ba, wasu definitely suna mana amfani da su. So in this two to three simple steps zan nuna mana ta yadda za mu kalla idan mu kaɗai muke amfani da su, ta za mu yi log out ɗin wannan mutanen da ba mu so, ko kuma ta za a yi mu preventing ɗin account mu daga account ɗinmu na Facebook daga viewing ɗin wasu. So yanzu bari nuna mana quick step da kuma ta za a yi kai login. So da fara za ka shiga Facebook ɗinka. Bayan ka shiga, za mu ga wani abu a saman nan wajen kamar yadda zan nuna arrowing ɗin shi. So gashi nan wannan abun na sama, wannan three dots ɗin shi za mu danna. So insha Allah yanzu zan danna kan wannan three dots ɗin. So na danna. So automatically directly kana yana shigowa da kai, sai ka nemi wajen da aka rubuta settings. So gashi nan wajen settings. So na danna kan settings. So yanzu zan shiga kan settings directly. In ka shiga directly, za ka nemi kan security and login. So kana neman security and login, sai ka danna wajen. So yayin da ka danna kan security and login, sai ka tsaya. So za ka ga wani waje, "Where are you logging from?" So za ka ga wajen see more, wasu kuma see more ɗin nasu a sama yake. So yanzu zan danna kan wannan see more ɗin. So kun ga a lot of devices wanda ba devices ɗina bane. Wannan tabbas Infinix, wannan ni ne login da ita, wannan ni login da ita. Sannan wannan Infinix Hot 10 ɗin yawanci ne nake login da ita. But amma wannan PC ɗin, okay, yes, wannan PC ɗin ba ni ne login da ita ba, sannan wannan ma ba ni ne login da ita ba. So in such cases, irin waɗannan abubuwa da yawa suna faruwa. Wani ne ya yi min login remotely. Kun ga wannan wani ne ya yi login ɗinsa, MediaTek sunan hacker ɗin da ya yi login ya samu damar access da account ɗina, but it's not that kind fully access da ya samu. So yanzu simple way da za ka yi shine za ka danna kan wannan abun. So za ka danna kan wannan. Shi yasa nake faɗa a koda yaushe, nake cewa shi hacking da kuma hacker da kuma ta yadda za ka zama victim na ayi hacking ɗinka ba wai zallan ƙwarewarka ba ne. No, za ta iya wani girman ilimi ne ya fi ka sani, ko kuma a'a, wani information ɗinka ne ya yi leaking somewhere else, wani ya samu ya shiga. So yanzu zan danna kan wannan abun directly wanda zai bani dama ga wani waje na an rubuta remove. So zan danna kan wannan remove ɗin. So automatically yanzu na danna kan wanda na danna kan remove, yanzu baya kai. So I will definitely remove all of them. Zan yi log out daga kan wannan device ɗin. So idan device ne, you just log out daga kan devices ɗin da baka gane su ba. So you just log out. Yes. So log out, sai ka gama logging out ɗinsu baki ɗaya. So again, idan kana so ka ƙara wani security settings na wannan ɗinka, ka tabbatar da cewar your two factor authenticator is on nan wajen. Ta ya ake on two factor authenticator? Nan wajen shine ake on ɗin two factor authenticator. Sannan kuma za ka iya ƙara wannan security ɗin ma a kai. And sannan kuma nan ma za ka iya ƙara wannan security ɗin a kai. Shi ma yana da is very vital, da dai sauran securities da za su iya taimaka maka wajen kare martabar Facebook ɗinka saboda kar wani ya hacking. Da fatan wannan video zai amfane mu baki ɗaya, sannan kuma za mu yi taking necessary measures wajen kare kanmu daga irin wannan attacks ɗin. So wannan shine hanyar da ake bawa security Facebook security da kuma yadda za ka yi login ɗin duk wani scammer ko kuma wani mutumin da ya so ya attacking ɗin Facebook ɗinka. Na gode.